Sa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku reni ƴaƴanku da sallah tun suna shekara 7. Dinga zaka masallaci a zahar, la'asar, magriba, isha, asuba, ka kwaso ƴaƴanka inda sun kai shekara 7 su dinga cika masallaci. Barin ƴaƴanmu da muke a gida mu taho masallaci hatsari ne. Ka taso su, duk wanda ya shekara 7 ya taho ya biyo ka, ɗebo su, kwaso su, ka taho da su masallaci. Mu dinga cika masallaci tare da su. Wasu na ga kamar ma wani musulunci ne a ce ba yara a masallaci. A akwai yara, har jarirai ana zuwa masallaci da su a zamanin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Ga hujjoji guda huɗu daga ingantattun hadisai akan haka. Na ɗaya, hadisin Bukhari. Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauko jikanyarsa Umama, ya rungumo ta, ya zo shine liman kuma yana riƙe da yarsa yana ba da sallah. Kamar wannan limamin namu, sai kawai ce a ɗauko masa yarsa, aka ɗauko masa ita, sai ya rungume ta, Allahu akbar, istawu istawu, ya riƙe ta. In zai sujada sai ya ajiye ta, in zai tashi sai ya ɗauke ta ya riƙe ta. Haka annabi ya sallah da jikarsa Umama. An ce me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka ce don ya nuna cewa musulunci baya wulaƙanta mace. Wasu suka ce don ya nuna halaccin yin sallah da yarinya a goya ta ai sallah da ita. Sannan na biyu, a cikin sifatu salatin nabi alaihi salatu wasalam, annabi alaihi salatu wasalam yayi sujada, sai Hassan da Husaini suka hau bayansa suka zazzauna. Kamar yanzu limamin nan namu yayi sujada, sai yara suka hau bayansa suka zauna. Ya zai yi? Su a gurin su wani dan doki doki suka gani suka hau suka zauna. To ya zai da su? Tashi zai su faɗi ko haƙuri zai sai sun sauka? To annabi alaihi salatu wasalam sai ya ki tasowa ya zauna. Aka daɗe, aka daɗe bai taso ba. Har sahabbai suka kagara suka ce wani ya dago ya ga wai me yake faruwa, sai ga ashe yara ne a bayan liman suka hau su biyu da Hassan da Husaini. Sai da yaran suka gaji, ba ture su ba, ba taba su ya ce ku sauka daga bayan liman ba, sai da suka gaji suka sauka dan kashin kansu, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso. Bayan an yi sallama sai ya ce wa mamu, kar ku ga an tsawaita sujjada ɗazu, wasu ba sani ba, jikokina ne suka hau bayana ina ba da sallah, to ba na son su faɗi ko su ji rauni, shi yasa na tsaya sai da suka sauka dan kashin kansu. Sannan a cikin sifatu salati nabi dai akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunkurin tsawaita sallah, sai ya jiyo kukan yaro a baya, sai ya takaita. Bayan an yi sallama sai ya ce ɗazu na so in muku doguwar sallah, amma sai na ji wani yaro yana ta tsara kuka, sai na san babarsa tana cikin damuwa, shi yasa sai na takaita sallar don ba ta dama ta je ta reni ɗanta. Allahu akbar. Kaga waɗannan hujjoji ne na cewa ana zuwa da yara masallaci. Sannan akwai wani hadisin shi ma akan sallar Juma'a, annabi alaihi salatu wasallam yana kan mumbari, ya hango jikokinsa sai ya sauko ya ɗauke su ya hau mumbari da su, yana cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna, sadaqallahu alazim. Yace ƴaƴanku da dukiyanku jarabawa ce. Yace kun ga ƴaƴana sun zo, na kasa haƙuri sai da na zo na ɗauko su na rungume su. So a dinga zuwa da yara masallaci, wata ran ba ma nan, su ne limaman, su ne mamu. In ba su saba ba, kun ba su suna kallon talabishin, kai ka ɗauko da duma ka taho masallaci. An yi ba ai ba kenan. Ai ka tabbatar yadda ka taho masallaci a gidanka ma kowa ya tada sallah. In kai kana sallah kai kadai, matarka ba ta yi, ƴaƴanka ba sa yi, akwai matsala. Dan kai kadai ba ka wuce ba sai da matarka da ƴaƴanka, tunda kai an ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ka tsare kanka da iyalanka daga wuta. So azumi ma an ce a fara koya ma yaro daga shekara 7. Sahabbai suka faɗa mata a lokacin annabi alaihi salatu wasalam, suka ce muna koya wa ƴaƴanmu yin azumi tun suna ƙanana. Sai a ce ma yaro in ka kai azumi za a yi maka kaza, ko kuma a yi masa ƴar ɗan abun wasa ya dinga wasa da shi har lokacin shan ruwa. Kun ga koyar da ibada ga yara tun suna ƙanana su saba. Wanda ya bajinta a ibada, ya ƙoƙari a sallah, yana zuwa masallaci, ya zama yara su gane abin da ya fi damun ka su je jami'i. Yanzu an yi wata daura, wani yaro sai babansa ya ce kai me ka amfana da shi a dauran nan? Sai ya ce baba na yi sallah 50 a jami'i, ko kabbara harama bata tsere min ba. Yace ka ci kyauta. Ka san wasu sun fi damuwa da ƙoƙarin yara ta ɓangaren karatu, ba ta ƙoƙarin yara wajen hali mai kyau da wajen tarbiyya ba. Sai ga kullum mai ƙoƙari ake ma kyauta. Komai gaskiyar yaro inda zai zo na uku ya zo na huɗu, ubansa sai ya kantsa masa mali. Shi gani yake yi masu ƙoƙari ne kaɗai suke zama wani abu a duniya, ko ba haka ba ne? Duniya ma wanda suke riƙe da ita ba masu ƙoƙari ba ne. Ka duba gwamnan garinku, ka duba shugaban ƙasarku, ka duba chairman ɗin local government ɗinku, su suka fi kowa ƙoƙari?